الحمد لله الذي يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أحمده وهو المنعم الكريم، وأشكره على نعمائه وفضله العميم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرؤوف الرحيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله النبي الطاهر الصادق القوي الأمين، وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فيا عباد الله، اعلموا أنكم تستشرفون أيام عيد الأضحى، ولا ريب أنكم تطلعون إلى التفقه في أحكام الأضاحي وما لكم فيها وما عليكم، وليست هذه الرغبة إلا دليلا على حبكم لنبيكم صلى الله عليه وسلم، وبرهانا على استجابتكم له، وتعظيما لشعائر الله. والأضحية سنة مؤكدة للقادر عليها، وهي عون للفقير من المسلمين، وصورة مليئة بمعاني التكافل والترابط الاجتماعي، وقد حافظ النبي صلى الله عليه وسلم عليها في كل عام. Dukkan dangin yabo da godiya ya tabbata ga Allah, wanda ya sanya wa ɗan adam gurabe da gurare da zai cimma ma'auni wa kansa a cikin rayuwarsa, sa'annan ya guzurta wannan ma'aunin don ya je da shi rana ta ƙarshe. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta sai shi kaɗai. Wanda ya ji daɗi shi ne wanda ya riƙo da igiyarsa kuma ya yi aiki da shari'arsa, amma wanda ya taɓe shi ne wanda ya kauce daga tafarkinsa kuma ya wofintar da shiryawa ga rana ta ƙarshe. Ina shaidawa cewar Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka yi koyi da su. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah kuma ku ji wasiyar da Ubangijinku ya baku, kuma ku sani cewar lallai kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja, watan ƙarshe, sun fi kowace rana kuma sun fi kowace kwanaki a cikin shekara. Aiki a cikinsu ya fi aiki a kowane lokaci a shekara a cikin yini. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce babu ranaku yini wanda aiki nagari a cikinsu ya fi soyuwa zuwa ga Allah daga waɗannan fiye da waɗannan ranaku, wato kwanaki guda 10 na farko na watan Zulhijja. Sahabai suka tambaye shi suka ce, ko da jihadi akan tafarkin Allah bai fi su ba? Ya ce ko da jihadi akan tafarkin Allah, sai dai jihadin wanda ya fita da dukiyarsa da ransa amma bai dawo gida da ko ɗaya daga ciki ba. Haka kuma ku sani cewar waɗannan kwanaki guda 10 a cikinsu akwai wanda suka fi wa'insu, sashinsu sun fi wa'insu daraja. Ranar Arafa tana daga cikin ranakun da suka fi kowanne daraja a cikin kwanaki guda 10 na farko, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta kula mai kyau, kuma ya ce game da ita ranar Arafa da ranar babbar sallah da kwanaki da suka zo bayanta guda biyu, wa'insu suka ce guda uku, ranaku ne na farin ciki gare mu mu musulmi. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da azumin ranar Arfa, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare zunuban da shekarar da ta zo kafinta da kuma shekarar da ta zo bayansa. Wannan yana nuna muhimmancin azumin ranar Arfa. Mumini za a gan shi mutum ne mai ƙoƙarin yawo a cikin fagage na neman lada. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a shekara lokatai daban-daban na lokacin da mutum zai iya tara ladadduka masu yawa, ladaye masu yawa da aiki kaɗan. Yana daga cikin waɗannan lokacin su ne kwanaki guda 10 na farko na Zulhijja. Yana daga cikin abin da bawan Allah mumini zai yi, ya tsarkake zuciyarsa, ya tuba zuwa ga Allah tuba ta gaske, ya yawaita yin salloli, ya yi azumi, ya taimaka wa wanda yake buƙata, ya sauwaƙa wanda yake cikin hali na tsanani, da kuma ya faɗa wa mutane kalmomi masu daɗi. Bawan Allah, baiwa Allah, babu abin da ya fi miki ko ya fi maka shine fiye da ka yi abin da zai jawo maka lada mai yawa a cikin waɗannan ranaku, kuma ka nisanci abin da zai rage ladan ko ya tauye maka lada.
An rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su kasance a wannan ranar suna yawaita ambaton Allah, suna yawaita cewa Allahu akbar, suna yawaita cewa la ilaha illallah, suna girmama Allah. Abdullahi Ibn Umar, an rawaito daga wajensa ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a safiyar ranar Arafa. Daga cikinmu akwai mai yawaita cewa Allahu akbar, daga cikinmu akwai mai yawaita cewa la ilaha illallah. Haka kuma an rawaito Abdullahi Ibn Umar da Abu Huraira sun kasance sukan fita su je kasuwa da guraren da mutane suke taruwa, sai su riƙa yawaita waɗannan kalmomin don su tuna wa mutane. Bayan ranar Arafa, bayan Allah za ku fuskanci ranar Idi, ranar layya, rana ce mai girma. Haka kuma yana da muhimmanci kowa ya ƙoƙari ya san me shari'a, waɗansu tanaje-tanaje shari'a ta faɗa game da wannan ranar. Wannan yana nuna cewar al'umma akwai alheri a cikinta, don mutum ya samu ya zamo cikin waɗanda suka yi nasara. Kada mutum ya yi aiki na ibada akan jahilci. Haka kuma layya sunna ce wanda aka tabbatar da ita ga wanda zai iya. Haka kuma a cikin yin layya akwai taimako ga wanda yake fakiri daga cikin musulmai. Haka kuma a cikin yin layya akwai alamu da suke nuna cewar musulmi suna taimakon junansu, wanda yake da shi yana taimakawa wanda ba shi da shi. Saƙonmu na yau saƙo ne akan abu biyu kurum: muhimmancin ranar Arafa da kuma ranar layya. Ranar Arafa rana ce mai girma, mai muhimmanci, ba a samun irinta sai sau ɗaya a shekara. Yana da muhimmanci ya zamo mun shirya kanmu saboda yin ibada a cikinta. In ta wuce, ta wuce, sai wata shekara, kuma wata shekara sai wanda Allah ya nufa ya samu. Saboda haka duk sanda mutum ya samu kansa a wannan ranar, ya tabbatar da ya yi shiri mai kyau don ya ci gaba da yin ibada har rana ta faɗi. Yana da muhimmanci ya zamo mun sa kanmu muna da faraga a wannan ranar, wanda zai iya ya zamo ba shi da abin da zai yi a wannan ranar sai wannan ibada, don ya tabbatar da ya samu mafi yawa daga cikin ibada. Yana da kyau ya yi. Yana da kyau al'umma a zamo a cikinta akwai tsari na cewar a wannan ranar za a iya ba wa 'yan makaranta hutu, su zamo ba za su yi karatu ba saboda su samu su yi ibada. Haka yana da kyau kafin wannan ranar ta zo mu fahimtar da su da duk waɗanda suke tare da mu game da muhimmancinta da yin ibada a cikinta. Kar ta zo ta tafi su yi abin da ba shi ba ne, ba abin da ake buƙata ba. Yanzu kamar misali a tsari inda al'umma inda suke da tsari na yanki-yanki, kowane yanki zai iya ba da hutu a wannan ranar ga ma'aikata ko ga masu karatu, don kowa ya je ya ba wannan ranar muhimmanci cikakke, ya yi aiki na ibada a ciki. Wannan yana da muhimmanci. Al'umma za ta iya neman wannan daga hukumarta, don wannan ranar tana da muhimmanci a gare ta. Haka kuma saƙo na biyu game da ranar layya, rana ce mai girma, kuma rana ce ta ci da sha da kuma ambaton Allah. Yana daga cikin labaran da muke samu shine akwai waɗansu al'ummomi a waɗansu ƙasashe, akwai wanda ake kiransu vegetarians ko vegans. Su suna da aƙidar ba sa cin abin da yake naman dabba. Sau haka duka ranakun layya suna adawa da wannan. Me yasa magana su take da muhimmanci? Suna da ɗan hatsari ɗan kaɗan. Duk sanda ake abu irin wannan suna fitowa su nuna ƙinsu ga haka, kuma suna ƙoƙarin su samo tsari da doka daga wajen gwamnati ta riƙa adawa ko kuma su samu su hana yin aiki irin na ibada na layya. Abin da ya sa muka ambace su saboda misalin su kamar misalin waɗanda suke da aƙidar namiji ya auri namiji ko mace ta auri ta mace. Sun yi ƙarfi har sun iya sa a waɗansu ƙasashe dokoki, ba ka da dama ka kushe wannan abin ko da addininka haka yake. A wajensu idan ɗan mutum ya tashi ya ce yau shi ya namiji ne amma yana son ya zama mace, ba wanda ya isa ya masa magana ko ya hana shi. Doka ta kare shi, wanda ya masa magana sai doka ta taka shi, kuma gwamnati za ta ba shi tallafi na ya je asibiti a canza masa jikinsa don ya zama haka.
To kuma yanda zai mana hatsari, duk wanda zai fito ya yi Allah wadai da wannan halin nasu, idan zai nemi visa a ƙasar da suke da doka a cikinta, za su iya taka shi, za su iya hana a bashi, ko kuma ya zo su wulaƙanta shi saboda doka tana kare su. Misali na biyu, akwai wasu al'umma da tun wata 8 baya suke kakkashe musulmi a ƙasashen. Sun kashe wajen jariri guda 18,000, amma suna da dokoki a ƙasashe da yawa na kada wanda ya isa ya fito ya tur da Allah ya wadai da abin da suke yi. Duk wanda ya kuskura ya yi, to ka za ta taka shi. In mutum yana ƙoƙarin ya yi haka, za su iya hana shi visa zuwa ƙasashensu. So haka sai ya sa za ka ga waɗansu mutane da yawa masu faɗa aji ba za su iya fitowa su yi tir da Allah wadai da ayyukan waɗannan mutane. Saboda me? Saboda kada su nemi tashi neman visa a hana su. To su ma masu ƙoƙarin hana a ci naman dabba su ma sun ɗan faro a hankali a hankali, za su iya zuwa su yi ƙarfi. Saboda haka zama mu yi shiru ba namu ba ne. Kada mu shiga cikin kashedin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi game da waɗanda za a yi abin da Allah ya hana, su zauna su yi shiru ba abin da ya dame su. Idan suka yi haka, sai Allah ya saukar da uquba wadda za ta haɗa har da su ta shafe su gaba ɗaya. Haka akwai abubuwa da dabaru da hanyoyi da yawa da ya kamata mu tashi mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Irin waɗannan idan suka tashi za su iya tsallakowa da dokokinsu daga ƙasarsu su zo har inda muke su kawo mana doka. In ban manta ba, shekarun baya sun kawo mana dokar tsarin iyali da Child Rights Act, wanda ya saba da addininmu sosai sosai. Abin Allah sa shi bai yi nasara ba. Inda sun yi sa'a ya yi nasara, to abubuwa da yawa da muke da ba za mu iya yin su ba. Haka yin shiru ba namu ba ne. Tilas mu tashi mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Kada ka tashi ka je wata ƙasa, sai wani ya tashi ya ce, "A lallai wannan a gidansa an yi layya da sallan nan da ta wuce, sau haka shi ma ya taka doka, kada a yi kaza ko a taka shi ko a masa kaza." أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama mu yi ibada, ya ba mu dama mu sadaukar da kanmu gare shi da yin ibada gare shi da kuma komawa zuwa gare shi da kuma tashi mu kare addininsa, kowa gwargwadon ƙoƙarinsa, maimakon mu zauna haka mu shiru. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya ba mu ci gaba a wannan ƙasar nan tamu da ƙasashen musulmi. Haka kuma muna roƙonsa ya zaunar da ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi lafiya. Ƴan uwan musulmi wanda suke cikin hali mai tsanani a ko'ina suke a duniya, Allah ya kawo musu tanye da taimako da kariya. Duk wanda ya nufe mu da sharri da mugunta, Allah ya mayar masa da kayansa a kansa. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا، جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واهد المسلمين إلى الحق، واجمع كلمتهم على الخير، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم كن عونا لإخواننا في أرض الأقصى المبارك، وكن معهم وثبتهم واربط على قلوبهم وصبرهم، واخذل عدوك وعدوهم، واجعل الدائرة عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت سبحانك، نستجير بك وبرحمتك نستغيث، ألا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أدنى من ذلك، وأصلح لنا شأننا كله يا مصلح شأن الصالحين، وأقم الصلاة.